أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Manya-manyan waɗanda suka yi girman kai gabaran imani daga mutanen Annabi Shu'aibu suka ce, lallai ya Annabi Shu'aibu, ko dai za mu fidda kai da kai da wanda suka ba da gaskiya tare da kai daga cikin wannan gari nasu da suke ciki, ko kuma ya zama a cikin addinin su na bauta wani Allah.
قال أولو كنا كارهين.
Ice da su, yanzu ma kasance cikin wannan addini naku ko da ma ba ma san haka.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجينا الله منها.
Ya ce lallai mun ƙari ƙarya ga Ubangiji idan muka zamo cikin wannan tafarki naku na bautar wani Allah bayan Allah ya fishe mu daga cikinsa.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Ba zai kasance gare mu mu zama a cikinsa ba sai dai fa idan Allah ya so wannan daga gare mu.
وسع ربنا كل شيء علما.
Ilimin Ubangijinmu ya wadaci komai.
على الله توكلنا.
Mu mun dogara ga Ubangiji.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق.
Ya Ubangiji, ke hukunci tsakaninmu da tsakanin mutanenmu da gaskiya.
وأنت خير الفاتحين.
Allah, kai ne fiyayyen masu hukunci.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kalmar ada a cikin anan kusa-kusa gashi har kamar sau biyu, wato inda suke cewa lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina. Sannan kuma ya sake kawo ta wa ma yakunu lana an na'uda fiha. To ada tana da ma'anar komawa a cikin Larabci, komawa, wato an yi abu da sannan a sake koma masa a sake yansa. Tana kuma da ma'anar ba ma'anar komawa ba, ma'anar zamowa. Zamowa abu bai taba zama a cikin wancan halin na farko ba, bai taba shiga ciki ballantana a ce ya koma. To wannan ma'anar ta biyu ta Allah yake nufi a nan, saboda in an ce sun ce wato ko dai ka yadda da abin da muke ci na wata gumaka suke ga Annabi Shu'aibu, ko kuma ya koma cikin addinin su na bata. To wannan za ta bai zuwa cewa kenan Annabi Shu'aibu ya taba zama a cikin waccan hanya ta bata tasu, wanda wannan ba zai yiwu ba, mustahili ne. Saboda haka adan nan tana da ma'anar zamowa, zamowa ba komawa ba. Eh, tana da ma'anar komawa, tana da ma'anar zamowa. To amma a nan ma'anar zamowa ake nufi da ita, irin yadda dama wannan sananne ne a Larabci. Akwai kalmar da suke amfani da su Larabawa, suna cewa tilkal makarimu la qa'abana.
فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Waɗanda su kare ta Annabi Shu'aibu, kai ka ce ba su taɓa zama a gidajensu ba a cikin koda sa'a ɗaya. Masu kare ta Annabi Shu'aibu sun kasance su ne taɓaɓɓu.
فتولي عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسي على قوم كافرين.
Sai Annabi Shu'aibu ya bijire ya gabaransu, ice da su, hakika da ya ku mutane na, ni na isa muku da aikin mahalicci na, na kuma yi nasiha gare ku, amma ba ku ba da gaskiya ba. Saboda haka ba zan yi bakin ciki akan abin da ya samu mutane kafirai ba.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Ba mu taɓa aikowa ba cikin mutanen alƙarya muka aiko musu manzo ya kira su suka ƙaryata shi, face sai mun kama mutanen wani alƙarya da tsananin talauci da yawan rashin lafiya don su kaskantar da kai ga Allah kuma su ba da gaskiya.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Sannan sai mu musanya azaban nan da muka yi musu ta jarrabawar na rashin lafiyar da kuma tsananin talaucin, sai mu kawo musu wadata da lafiya, Har sai su samu lafiya, kuma sai su dinga cewa to ai dama wannan abin da ya same su a baya na wannan ibtila'in ai al'ada ce ta zamani, kuma dama haka ta taɓa samun iyayensu, sun samu takura, sun samu rashin lafiya, saboda haka wannan ma irin wannan abin da ya samu iyayensu ne ya same su.
نعم.
To in suka yi wannan, sai mu kama su barabe da azaba lokacin da ba sa tunanin zuwanta.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Da dai ma'abuta alƙaryatai masu ƙaryata manzanninsu sun ba da gaskiya da Allah da manzanninsu, sun tsorata Allah, sun bar saba masa, da mun buɗe musu ƙofofi na albarkatun sammai da ƙasai su dinga ci daga gare su.
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Sai dai sun ƙaryata da manzanninsu, sai muka kama su da abin da suke ƙaryatawa.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Yanzu ma'abota alƙaryato sun amince azabar mu ta zo musu a lokacin da suna cikin bacci?
أومن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ko kuma ma'abota alƙaryatai sun amince azabar mu ta zo musu daidai lokacin cikin lokacin wuni suna cikin wasanninsu?
أفأمنوا مكر الله؟
Shin mutanen alƙaryatu sun amince da makircin Allah ne? Ubangiji, ba mu amince ba.
فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Ai babu mai amincewa da makircin Allah sai mutane taɓaɓɓu.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وأصبناهم بذنوبهم.
Shin bai tabbata ba ne ga ma'abota ƙasa cewa idan da mun ga dama, wanda suke zaune a doron ƙasa, sai mu shafi mutane mu halakar da su da zunubansu baki ɗaya?
ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Sai mu ɗaure cikin zukatansu ya zama ba sa jin wa'azi jin karɓa.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها.
Wancanan ka alƙaryatai ya sallallahu alaihi wa sallama, muna labarta maka daga labaransu.
ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Wallahi manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, amma ba su ba da gaskiya ba lokacin zuwan manzannin nan saboda ƙaryatawarsu ga manzannin nasu.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Irin haka Allah ke ɗaurewa cikin zukatan kafirai.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد.
Ba mu samu cika alkawari ba daga yawanci daga cikinsu.
وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Lallai mun sami yawancin su ma dai fasikai ne masu ƙaryata manzanni.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها.
Sannan bayan haka muka aiko Annabi Musa da ayoyinmu guda 9 izuwa Fir'auni da mutanensa, amma sai suka kafirce da su, sai muka halakar da su a sakamakon wannan.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Ka duba ka gani ya ƙarshen mabarnata ya kasance.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Annabi Musa ya je wa Fir'auni, ce da shi: ya Fir'aunu, hakika ni manzon Allah ne ubangijin talikai zuwa gare ku.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق.
Kuma ni ya dace da ni a ce ba zan faɗa wa Allah komai ba sai gaskiya.
قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Wallahi na zo muku da hujja bayananniya daga Ubangijinku, sai ka bani banu Isra'ila in tafi da su zuwa ƙasar Sham.
قال إن كنت جئت بآية فات بها إن كنت من الصادقين.
To sai Fir'auni shi da Annabi Musa, in ka kasance ka zo da aya da ke tabbatar da gaskiyarka akan abin da kake da'awa, to ka zo da aya taka in ka kasance daga masu gaskiya cikinta.
فألقي عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Sai Annabi Musa ya jefar da sandansa a gaban Fir'aunu, sai ga sandan ya zama gamsheƙa, maciji yana wulƙawa gaban sai kai ya kawo.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Sai Annabi Musa ya saka hannunsa a cikin hamatarsa, da ya ciro shi sai ya fito yana kyalli, ina wani haske wanda wannan hasken rana baya dakushe shi.
نعم.
Ina haske ga masu duba zuwa gare shi.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
To sai manyan mutanen Fir'aunu suka ce da Fir'aunu, suka ce da annabi, suka ce da Fir'aunu, wannan fa matsafi ne kuma mai tserewa a cikin ilimin tsafi.
يريد أن يخرجكم من أرضكم.
Abin da yake nufi yana so ya fidda ku ne daga cikin wannan ƙasa taku da tsafinsa.
فماذا تأمرون؟
To saboda haka me yi abin da za ku bani shawara, in ji Fir'aunu?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Suka ce ya dakatar da shi da ɗan uwansa Annabi Harunu, kuma ya aiki masu tattaro matsafa a cikin birane su je su taro masa su.
ياتوك بكل ساحر عليم.
Su zo maka da dukkanin matsafi gwani cikin ilimin tsafi wanda ya fi irin wannan tsafi na Annabi Musa, an ji faɗarsu.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Matsafa suka zo wa Fir'aunu suka ce masa, yanzu muna da lada in mun kasance mu muka yi rinjaye kan Annabi Musa da Harunu?
قال نعم.
Ya ce kuna da lada.
وإنكم لمن المقربين.
Bayan nan kuma za ku zama daga ababen kusantawa a cikin babbar majalisa ta.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
To suka zo da sandunansu sun shirya, Annabi Musa ya shirya. Sai suka ce, ya Annabi Musa, ko dai ka fara jefawa ko kuma mu fara jefawa.
قال ألقوا.
To ku fara jefa naku tukunna.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم.
Lokacin da suka jefa wannan igwai nasu da sanduna nasu, sai suka tsafance idandunan mutane, suka firgita mutane.
وجاءوا بسحر عظيم.
Suka zo da tsafi mai girma, abin da ya sa har ka ji Ubangiji subhanahu wataala ya ce tsafin nan mai girma ne, to lallai girman tsafin nan ko ya isa. Sun zo da tsafin da yake ya tsallake tunanin matsafa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.
Yana daga cikin wato abin da wannan darasi yake nuna mana, ladabi ga ma'abota girma gurin Allah subhanahu wataala. Wato an ce tun daga sanda suka fara samun rahamar Ubangiji, shine daga inda ga Annabi Musa ga su. To amma da aka zo Annabi Musa ya ce, to waye zai fara jefawa, mu ne ko kuma ku ne? Sai suke ladabi suka ce a shi Annabi Musa, suka ce a'a, su za su fara, suka ce fara jefawa. Eh, an ce wannan ladabin da suka yi, suka fara neman cewa sai yi musu izini tukunna. To daga nan Ubangiji ya fara duban su da idan rahama, ya zama a ƙarshe kuma sun musulunta, sun ba da gaskiya da Allah.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.
To sai muke wahayi zuwa Annabi Musa da cewa jefar da sandanka.
فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Sai gashi duk abin da matsafan nan suka jefa, sannan Annabi Musa yana bi yana ciccinye su, yana haɗe su, irin yadda aka ga kaza tana haɗe gero ko kuma dawa. To haka wato sannan Annabi Musa ya dinga haɗiye abin da suka jefa na tsafi.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Sai gaskiya ta tabbata, abin da mutanen Fir'aunu matsafa suke aikatawa kuma ya lalace.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Aka rinjaye su a wannan hali, suka koma suna wulakantattu.
وألقي السحرة ساجدين.
Aka kefar da waɗannan matsafa suna masu yin sujada a gaban Ubangiji.
قالوا آمنا برب العالمين.
Suka ce sun ba da gaskiya da Allah mahaliccin talikai.
رب موسى وهارون.
Mahaliccin Annabi Musa da Annabi Harunu.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم.
Sai Fir'aunu ya ce, yanzu ba da gaskiya za ku yi da Annabi Musa, ba za ku jira sai ne muku izini ba tukunna?
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها.
To dama lalle wannan wata kullalliya ce aka shiryo ta a cikin wannan gari na Misira don a fitar da 'yan cikin garin daga cikin garinsu.
فسوف تعلمون.
Sannan za ku san abin da zai same ku daga gare ni, ni Fir'aunu.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Ya ce lalle sai ya yanyanke kafafuwan matsafan nan da suka ba da gaskiya da Allah, ya yanke hannayensu da kafafunsu, ababen sassaɓawa. Wanda aka yanke masa hannun dama sai a yanke masa kafar hagu, wanda aka yanke masa kafar hagu sai a yanke masa hannun dama. Sannan kuma bayan nan ya tsire su baki ɗaya.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Suka ce duk abin da za ka yi dai ba komai, mu masu komawa ne zuwa mahaliccinmu. Sun ɗanɗani zaƙin imani, ya sa kuma sun ƙasƙantar da dukkanin wani abin da za a yi musu na wulakantawa da azabtarwa.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Ba komai kake ƙi ba daga gare mu sai da mun ba da gaskiya da ayoyin Ubangijinmu lokacin da suka zo mana.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Ya Ubangijinmu, ka kwararo haƙuri gare mu lokacin da Fir'aunu zai sa a yi mana abin da yake mana wato alwashi da shi na tsirewa da yanke hannaye da ƙafafuwa, kuma ka karɓi mu muna musulmi.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك.
Sai manyan mutanen Fir'aunu suka dinga cewa da shi, haka za ku ƙyale Annabi Musa da mutanensa su dinga barna a bayan ƙasar Misra, suna kira zuwa a daina bauta Fir'aunu, a ƙyale Fir'aunu da shi da gumakansa a daina bauta musu?
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم.
Sai Fir'auna ya ce abin da za mu yi, za mu kashe 'ya'yansu maza, za mu dinga ƙyale matayensu.
وإنا فوقهم قاهرون.
Ce hakika shi mai ƙarfi ne akan ya san yadda zai riga ya cutar da su, ya halakar da su.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Annan Musa ya ce da mutanensa, ku nemi taimako da Allah, sannan ku yi juriya kan cutar Fir'auna da zai muku.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Lalle ƙasa dai ta Allah ce, yana gada ta ga wanda ya ga dama daga bayinsa.
والعاقبة للمتقين.
Kyakkyawan ƙarshe abin godewa ya tabbata ga masu jin tsoron Allah.
قالوا أوذينا من قبل أن تاتينا ومن بعد ما جئتنا.
Suka ce, ya Musa, an cuce mu fa tun kafin ka zo mana, yanzu bayan ka zo mana din ma ana cutar da mu.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Yace ya kusanta Ubangijinku ya halakar da abokin gabanku, sannan ya halifantar da ku a bayan ƙasa, ya ga ku kuma yaya za ku yi, za ku irin aikin da Fir'aunin ya yi ko ku za ku ba da gaskiya da Allah.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Wallahi mun riƙi mutanen Fir'aunu da fari da kuma tauyewa cikin 'ya'yan itaciya don su dinga wazantuwa su ba da gaskiya da Allah.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه.
Idan kyakkyawa ya zo musu, kamar misalin wadata da rashin samun lafiya, sai su dinga cewa dama wannan sun cancance shi, ba za su gode wa Allah ba.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Idan kuma mummuna ya same su, to sai su dinga yin shu'umi da Annabi Musa da wanda yake tare da shi daga mutanensa muminai.
ألا إنما طائرهم عند الله.
Na'am, lalle wannan shu'umi nasu ya tabbata gare su da nan ga Ubangiji.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin su ba sa sanin wannan.
وقالوا مهما تاتنا به من آية لتسحرنا بها.
Suka ce da Annabi Musa wai duk sanda zai zo musu da wata aya dan ya tsafe idan jinan su da ita, ba za su ba da gaskiya Eh, su ba za su ba da gaskiya da wannan aya ba, ba za su ba da gaskiya da Annabi Musa ba.
فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
To sai Allah ya aiko musu da wato jarrabe-jarrabe ɗaya bayan ɗaya. Aka fara aiko musu da ruwan dufanu, ruwa ne wato wanda yake shiga cikin gidaddajinsu. In ya shiga gidan nan, idan mutum ya zauna zai kawo masa makogwaro, in kuma ya miƙe wato zai kawo masa ƙwaurinsa. Saboda haka ba za a kwanta a yi bacci ba kenan. Duk inda za a kwanta ruwa ne, inda za a zauna ruwa ne. To yaga ko za su ba da gaskiya, suka ce suna son Annabi Musa ya roƙi musu Allah, ya musu addu'a Allah ya yi, za su ba da gaskiya. Annabi Musa ya roƙi Allah ya yi, ba su ba da gaskiya ba. To sai aka kawo kuma fari, suka dinga cinye abin da suka noma na abincinsu. Shi ma suka ce Annabi Musa ya roƙa musu Ubangiji ya yi musu, in yayi Allah ya yi za su ba da gaskiya da shi. Yi addu'a Allah ya yi wannan larura, amma ba su ba da gaskiya ba. Sai aka aiko kwarkwata ta dinga bin su tana cinye ragowar abin da fara ta bari, ta dame su da cizo a cikin ɗakunansu da kayayyakinsu. Shi ma suka ce roƙa musu Allah ya yi musu, za su ba da gaskiya. Aka yi addu'a ba su ba da gaskiya ba. To sai aka sake aiko kwaɗi, ya zama kwaɗi suka cika musu gidaje, abincin da za su ci kwaɗo ya faɗa ciki, ruwan sha kwaɗo ya faɗa ciki. Shi kuma kwaɗo abu ne mai wato mutane suna ganin kyamarsa da ƙazantarsa. Saboda haka duk yunwan da mutum yake ji yana so ya ci abinci, kwaɗo ya faɗa ciki, sai haƙura da cin abinci ko ruwa. Haka aka yi musu. Sai kuma suka ce a roƙi Allah ya yi, Annabi Musa ya addu'a Allah ya yi, musu ba da gaskiya ba. Sai aka kawo jini, mutum ya zo ya aje abinci a gabansa sai jini ya tsatsafo daga ciki, ruwan sha sai jini ya fito yana ƙarni. Haka Allah ya dinga ba su waɗannan ayoyi daban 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 daban, amma duk suka girma kai gaban Allah su ba da gaskiya da Ubangiji ba.
وكانوا قوما مجرمين.
Suka zama mutane mabarnata.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك.
Na'am.
لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Duk sanda bala'i ya same su irin wannan jarrabe-jarraben da aka yi musu, sai su ya Musa, ka roƙa mana Ubangijinka da abin da ya saba maka na amsa maka. In ya amsa maka ya yi mana wannan abin da muke ciki, za mu ba da gaskiya da kai. Sannan kuma wato za mu baka Banu Isra'ila ka tafi da su zuwa ƙasar Sham kamar da kake so.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Lokacin da muka yaye musu wannan azaba da addu'an nan ta Annabi Musa, Zuwa ajali abin ambato sai kaga suna warware alkawarinsu.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce sai muka danƙe su da azaba, muka nutsar da su a cikin kogin Maliya saboda abin da suka kareta da shi na ayoyinmu, suka zama mutane marafkana gabanin tunani a cikin ayoyinmu.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Sai muka ga da ƙasar Misra ga mutane waɗanda suke raunana, suna ganin rauninsu, da su mai da su ma kamar bayansu, su Banu Isra'ila. Muka ba su gadon wato ƙasar Misra, mahudar ranarta da mafaɗar ranarta, na ƙasar da muke mata albarka da ruwa da bishiyoyi da kuma wato gurare na ni'ima a cikinta.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
Kalmar nan ta Ubangijinka kyakkyawa ta tabbata ga Banu Isra'ila cewa da Allah ya musu alƙawarin cewa wannan nuridu an namun alladhina stud'ifu, muna son mu bayawa waɗanda ake ganin raunin su, mu mallaka musu ƙasar Misra din. Allah sai ya tabbatar da wannan.
بما صبروا.
Saboda juriyarsu.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه.
Muka halakar da duk abin da Fir'auni da mutanensa suke aikatawa na gine-ginen su.
وما كانوا يعرشون.
Da abin da suke ɗaukakawa na gine-ginen su.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Muka tsallakar da Banu Isra'ila daga wannan ruwa nasu, sai suka wuce ta gaban waɗansu mutane wanda suka dukufa akan bautar gumakansu.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Sai mutanen Annabi Musa bayan sun imani da Allah kuma suka ce wai ya Musa sai ya sanya musu wasu gumaka irin yadda suka ga waɗannan gumaka mutanen nan suna bauta musu.
قال إنكم قوم تجهلون.
Yace hakika ku mutane ne ku da kuke jahiltar ƙarshen lamarinku.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه.
To lalle waɗannan mutane da kuke sha'awar za ku yi abin da suke na bauta wani Allah, to wannan bautar da suke ma Allah zai shafe ta.
وباطل ما كانوا يعملون.
Abin da suke aikatawa ɓatacce ne.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Yace yanzu wani Allah kuke nufin a riƙa muku ya zama shine abin bauta bayan Allah ne ya fifita ku akan alam ɗin zamaninku?
وإذا أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Ku ambata sanda muka tsere da ku daga mutanen Fir'aunu, suna yi muku azaba, suna ɗanɗana muku mummunar azaba.
يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Suna kashe jariranku maza, suna barin jariranku mataye.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wallahi akwai bala'i mai girma cikin wannan ga Ubangijinku.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Sai muka alkawarta wa Annabi Musa kwanaki guda 30 cewa za mu ba shi Attaura bayan cika ta kwanaki 30 ɗin nan. Muka cika wannan 30 da kuma guda 10 daga cikin watan Zulhijja. Sai alkawarin Ubangijinka ya cika na karɓo Attaura da zai iya kawo mutanensa bayan cikar kwana 40.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Annabi Musa ya ce da ɗan uwansa Annabi Harunu bayan ya tafi ganawa da Allah subhanahu wata'ala, sai ce ya Harunu, ka halifance ni, ka zama kai ne wakili na a cikin lamarin mutane na, kar ka dakata hanyar maɓannata masu saɓon Ubangiji.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك.
Lokacin da Annabi Musa ya zo wato zai zance da Allah, ya karɓo Attaura. Allah ya zance da shi ba da wasiɗa ba, ya dinga jin zancen Allah daga kowace nahiya, gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa. An ce hatta daga dukkanin kafafen gasan sama sai dinga jin zancen Allah yana shiga sa. To al'adar wato mutuntaka, idan aka ce mutum ya ji sautin wani abin da yake so, to ba fa abin da yake sha'awa kuma Allah ya game wannan sautin. To da ji zancen Ubangiji ya shige shi, daɗin zancen Allah ya kewaye shi ta ko'ina, sai ce Ubangiji, abin da nake so ka yaye hijabi kuma in ganka, yadda na ji zancen ka ina so kuma in ganka.
قال لن تريني.
Sai Annabi Musa Allah ya ce masa ina, ba za ka iya gani na ba, ba za ka iya gani na ba ya Musa. Na.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني.
Allah subhanahu wataala ya ce masa lan tareni, ba za ka iya gani na ba. To kalmar cewa ba za ka iya gani na ba bata kore cewa za a ga Ubangiji ba, tunda idan da Allah sai yake ce ba za a gani ba, a gani, sai ce lan ura, ba a gani na, sai ce lan tare, kai ne dai ba za a gani ba.
Kai ne ba rubuta maka cewa za ka ganni a filin duniya ba. To amma tunda ana gani na, akwai wanda na yadda na rubuta masa cewa zai gani din, ina nan zai zo bayan ka, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi da ya zo ai ya yadda ya gan shi, eh, amma kai ba rubuta maka ba. Saboda haka ana ganin Allah subhanahu wataala, kuma wato yana daga cikin darajoji wanda ake samun su bayan shiga aljanna. Idan mutum ya shiga aljanna, to kuma ba lallai ne ga Ubangiji ba, ƙarin daraja ne akan shiga aljanna din. Don haka idan kana son Allah ya saka daga cikin ma'abuta ganinsa, to tun a duniya ma masu dabara suke roƙa. Manya-manyan waliyai irin su Sultanul Ashiqina Ibn al-Faridi, tun a duniya suke cewa: ya rabbi bil hillil habibi Muhammadin nabiyyika wa huwa sayyidul mutawadi'u anilna ma'al ahbabi ru'yataka allati ilayha qulubul awliya tusari'u. Allah, ina kama kafar girman annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shine shugaba mai kaskantar da kai ga Allah. Allah, ka samu daga cikin bayanka masu ganin karan alkiyama. In mun shiga aljanna, ka samu daga cikin bayanka da za mu ganka, eh, wanda zukatan masu ƙaunar ka suke bigantuwa zuwa gare shi. Kuma a wata wani kuma shi ma daga cikin magabatan yake cewa: wai za su altuka an araka haqiqatan fasma wala taj'al jawabi lantara. Eh, Ubangiji, ina roƙe ka, ina roƙe ka, na ce ina so ka ganni. Allah, ka ji wannan roƙo nawa, kar ka samu amsa ta ta zama lantara, cewa ba za ka ganni ba. Allah ka samu daga cikin masu ganin zatin Allah subhanahu wataala a aljanna.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني.
Amma ga dutse nan wanda ya fi ka ƙarfi, ya fi ka tabbata. Ka duba, ka kalli dutsen nan, zan saka masa wani abu kaɗan na daga haske na, inji Allah subhanahu wataala. Idan ka ga dutsen nan ya zauna lafiya ƙalau, bai jirkita ba, ba abin da ya same shi, to kai ma za ka iya gani na.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Lokacin da Allah subhanahu wataala ya izini wani abu na haskensa wanda ya fita ya sauka a cikin wannan dutse na ɗoro, an ce gwargwadon kamar rabin gabar ƙaramin ɗan yatsa, kamar wannan shine ƙaramin ɗan yatsa, to kamar a ce rabin haka na hasken Allah shine ya shiga cikin dutsen ɗoro. Yana shiga sai dutsen na ya bindiga tun daga samansa har asalin ƙasansa. Annan Musa yana ganin wannan sai faɗa sume.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Lokacin da Annabi Musa ya farka daga wannan babbar jazaba da ta buge shi, sai ya ce: Ubangiji, na tuba zuwa gare ka, na tuba daga na roƙi abin da baka min izini akan na roƙe shi ba, shine ganin ka. Kuma Ubangiji, ina shaida maka cewa ni ne farkon muminai a cikin zamani na.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي.
Allah ya ce: ya Musa, wallahi na zaɓe ka a cikin mutanen zamaninka da aike na da kuma jin zance na.
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Ka karɓi abin da na baka na annabci da zance, ka zama daga masu godiya a gare shi.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
Wannan yanayin da Allah ya ba Sayyidina Musa alaihi salatu wasalam shine za mu iya ganin sa yanzu a zamanance. Wato duk inda aka ce ga talabijin, sai ga mutane sun fi karkata zuwa gare ta daga rediyo. Ita rediyo kawai jin abu za ka yi, ita ko talabijin za ka ji kuma za ga wanda yake. Yanzu idan mutum aka ce masa ga waƙa ana, ga wani sautin waƙa da yake so, ga ta ana yinta a rediyo kuma ga ta ana yinta a talabijin, ina zai tafi? Talabijin zai tafi. To dama ɗabi'a ce ta ɗan adam, haka Allah ya halicci kowa.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
Muka rubuta wa Annabi Musa a cikin wannan Attaura da muka bashi alluna ne guda bakwai. An ce an yi su daga wato magarya ta aljanna ko kuma zabar jadu ko zumurzu. Guda bakwai ne wanda muka rubuta masa dukkanin abin da ake da buƙatuwa zuwa gare shi na wa'azi da bayanin shari'a a cikinsu.
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Muka ce ka riƙi wannan abin da muka baka da ƙarfi da kulawa, sannan ka umarci mutanenka su yi riƙo da abin da ke kyakkyawa da ke daga cikinta.
سأريكم دار الفاسقين.
Shi ma wannan ahsanun ba a fasara shi da mafi kyau. Aka ce ku yi riko da mafi kyau, to akwai abin da yake ba mai kyau din ba kenan.
Saboda haka sai duk abin da ya zo daga Allah kuma abu ne kyakkyawa. Saboda haka ba a fassara ahsanu a nan da ma'anar da ta zo da ita a lugance. Wa akhudhu bi ahsaniha, ku yi riko da kyakkyawanta.
سأريكم دار الفاسقين.
Da sannu zan nuna muku gidan fasikai, shine Fir'aunu da mutanensa da muka halakar da su, don ku sami izina daga gare su.
الله أكبر. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Da sannu zan bijirar da waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ga barin gaskata ayoyi na.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Wanda inda za su ga kowace aya ba za su ba da gaskiya da ita ba.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Idan sun ga tafarkin shiriya ba za su riƙe shi tafarkin tsira ba wanda za su riƙe shi.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Idan kuwa sun ga tafarkin ɓata sai su riƙe shi tafarkin shiga zuwa gare shi.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Wannan ya tabbata nan sun kasance sun ƙaryata da ayoyinmu, sun kasance marafkana gaburanta.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Wanda suka ƙaryata da ayoyinmu sannan kuma wato suka rafkana gaburan tunanin ma'anoninsu, ayyukansu duk sun lalace.
نعم. ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Suka kafirce da gamuwa da Allah a ranar lahira, ayyukansu na lada duk Allah ya lalata su.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ba kuma ake saka musu da shi ba sai da abin da suke aikatawa na kafirci da saɓanni.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار.
Mutanen Annabi Musa sai suka riƙi wani gunki wanda yake aka yi masa kan zinare, wanda yake gunji lokaci bayan lokaci, sai suka riƙe shi abin bauta bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya tafi akan ya je karɓo musu wannan attaura da zai kawo musu.
نعم.
Suka riƙe shi abin bauta.
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Shi wannan gunki Musa Samiri, wani ne Musa Samiri kafiri, wanda shi ne ya sassaƙa musu shi. Ya gunki kuma sai ya kawo masa kai na zinare sai ya kafa masa. Kuma sai ya ɗauko wani abu na turɓaya wadda wato ya gano cewa goɗe mala'ika Jibril wadda yake zuwa a kanta a sanda yake shayar da shi yana jariri. To sai gane cewa inda goɗe take tattakawa ƙasar gurin tana motsi, akwai rai a ciki. Sai ya ɗauko wannan juz'in ƙasa sai ya saka a cikin bakin ɗan maraƙin nan. Ɗan maraƙi sai yake kuka, yake kuka lokaci lokaci. To shine dai wannan gunki sai ya kawo wannan ƙasa sai ya saka a cikinsa. Saboda haka su mutanen Annabi Musa sai suka dinga jin gashi wannan dai gunki ne. Duk gunki an san ba shi da wani tasiri, amma sai ga wannan gunki kuma yana kuka. Sai ce wannan shine ubangijin naku. Shi kansa Annabi Musa ma wannan ne ubangijinsa. Sai ya manta ya tafi neman wani abu daban.
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Shin ba su ga cewa gunkin nan na Musa Samiri baya zance da su ba, baya shirye da su zuwa wani tafarki madaidaici, har suke bauta masa?
نعم. اتخذوه وكانوا ظالمين.
Suka riƙe shi abin bauta suka zama masu zaluncin kansu.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Lokacin da aka kifar da wannan ɗan maraƙi aka rugurguza shi a gabansu, suka tabbatar da cewa sun ɓace wa hanyar tafarkin gaskiya. Bayan sai na Musa ya dawo, sai suke cewa kuma wallahi idan Ubangiji bai mana rahama ba, in bai ji kansu ba, za su kasance daga cikin masu taɓaɓɓu.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Lokacin da Annabi Musa ya dawo zuwa mutanensa yana cike da fushi, yana cike da damuwa na abin da suka yi bayan tafiya su karɓi wannan wato alluna. Sai wato ice da ɗan uwansa Harunu, tur da wannan halifancin da kai mun, na sa ka zama kai ne halifa ta a lokacin da zan je in dawo in ka shirya, amma in dawo in tara an yi wannan aika aika, an sassaƙa ɗan maraƙi kuma ana bauta wani Allah, kuma gashi kana cikin su.
أعجلتم أمر ربكم.
Yace da mutanensa kun yi garajen lamarin Ubangijinku ne, ba za ku ɗan yi haƙuri in kawo muku abin da zan kawo muku na shirya ba?
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Annan Musa ya fusata saboda an taɓa Ubangiji. Al'adar masana Allah, in aka taɓo Allah ba sa iya mallakar kansu. Saboda haka ya zo da abin da ake so ɗin, amma bai san sanda ya watsi da Allah nan ba. Suka rugurguje. Ya kama kan ɗan uwansa Annabi Harun, wansa ne, ya girme shi a shekaru, amma ya kama kansa, ya kama gashin kansa na dama, ya kuma kama gemunsa Da hannun hagu yana girgizawa.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني.
Ya ce ya ɗan uwana, ‘yan wato waɗannan mutane sun rena ni ne, sun wulakantar da ni, sun ma kusa su kashe ni. Na iya iko na akan hana cin wannan bautar gunkin nan, amma suka gizintawa.
فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Saboda haka kar ka sa abokan gaba su yi mana dariya. Ni na yi musu, sun wulaƙanta ni, ba ni da kima a idonsu. Kada kuma kai ma wannan abin da kake min ya zama ya wulakantar da ni a idonsu. Ban ji daɗi a gurinsu ba, ban samu kuma daga gare ka ba.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك.
To sai ya tabbata abin da ɗan uwansa ya faɗa masa gaskiya ne. Ce Ubangiji, kai min gafara, kuma ka gafarta wa abin da na aikata ga ɗan uwan nawa, kai min afuwa a kansa. Sannan kai gafara ga ɗan uwana, saboda na yarda da uzurinsa, da yana da hali ba zai bar su yi wannan abin da suka yi ba.
وأدخلنا في رحمتك.
Allah, ka shigar da mu cikin rahamarka.
وأنت أرحم الراحمين.
Allah, kai ne mafi jin kan masu jin kai.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Wallahi wanda suka mai da ɗan maraƙi abin bauta, da sannan azaba daga ubangijinsu da kuma kaskanci zai safe su daga Ubangiji a cikin rayuwar duniya.
وكذلك نجزي المفترين.
Irin haka muke saka wa masu ƙaga wa Allah ƙarya.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wanda suka aikata ayyuka munana sannan suka tuba bayan getta aikin nan nasu, suka ba da gaskiya da Allah, wallahi Allah mai karɓan tuba ne, mai rahama ne gare su.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Lokacin da Annabi Musa kuma wannan fushi ya kawo gabaransa, ya fusata saboda ga abin da mutanensa suka yi, amma ya gamsu da uzurin da ɗan uwansa ya yi, Annabi Harun. To kuma Allah ya sa ya koma cikin ɗabi'arsa, to sai ya sake tattaro waɗannan alluna. To ai an ce da mu allunan na fasan kakkare, misalin kamar mutum ya zo ne da abin kofin gilas, mutum ya jifa da shi, ba tarwatsewa zai ba. To kuma a ce kuma ya sake ɗauko allunan nan, to akwai wani abu da ya faru. Ta yaya zai ɗauko abin da ya kwatsa-kwatsa ya farfashe? To akwai abin da ya faru, shine kenan dama an ce wannan Attaurar da ya samo, allunan da aka yi ta a cikin, an yi ta ne daga cikin magarya ta aljanna. Kuma ga aiki da aiki irin aikin annabawa, saboda haka zai iya ajiye allunan nan da kansu, kowanne ya koma ya haɗe, su haɗe inda suke, su koma lafiya ƙalau kamar ba su farfashe ɗin ba. Sannan sai a ci gaba da abin da za a yi da su. Sai gashi a cikin nusuharsu, a cikin abin da yake cikinsu, an rubuta komai na bayanin abin da suke da buƙata zuwa gare shi, shari'a daga bata da kuma rahama ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah kuma suke jin tsoronsa.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
Annabi Musa sai ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanensa dan wato lokacin karɓo wannan alƙawari da aka bashi.
فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي.
Lokacin da girgizar ƙasa ta kama su, to a nan ne wato Ibn Abbas yake cewa wato waɗanda ba su yi bautar ɗan maraƙin nan ba su ne wanda girgizar ba ta yi musu tasiri ba. To amma a wannan hali sai yake cewa, Annabi Musa yake cewa, Ubangiji, inda ka ga dama da ka halakar da su hadda ni ɗin ma.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji mu, kar ka halakar da mu saboda abin da wawayen mu suka aikata.
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
Domin ita ma wannan bautar da suka yi na bautar ɗan maraƙin bai kasance ba sai fitinar ka ce, musibar ka ce da kake jarraba wanda ka ga dama da ita, ka jarabe su da ita.
نعم.
Kuma kake ɓadda wanda ga dama da ita, kake shirya wanda ka ga dama da ita.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Allah, kai ne majibincin lamarinmu, sai kai gafara gare mu, kai rahama gare mu, kai ne fiyayyen masu gafara.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة.
Allah, ka rubuta mana kyakkyawa cikin wannan gida na duniya, sannan a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, shine aljanna.
إنا هدنا إليك.
Ubangiji, hakika mu mun tuba zuwa gare ka.
قال عذابي أصيب به من أشاء.
Allah ya ce azaba ta ina samun wanda na ga dama da ita daga cikin bayina.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Kuma rahamata ta yalwaci komai daga cikin halittata.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, shine duk sanda ya zo karanta wannan aya, Wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahmata ta wadaci komai. Sai ya ce, to Ubangiji, ni ma ina cikin kulli shay'in ɗin nan, ina cikin komai ɗin nan da kake faɗa, don haka ni ma ina roƙon rahamaka ta shafe ni ya Ubangiji. Saboda haka mu Allah muna shaida maka cewa muna cikin komai ɗin nan naka, muna roƙon rahamaka ta rufe ta lulluɓe mu ya Ubangiji.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Da sannan zan tabbatar da wannan rahama tawa ga waɗanda suke ba da gaskiya da Allah, sannan suke biyayya ga manzannin Ubangiji, suke ba da zakka, sannan suke ba da gaskiya da Ubangiji.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Zan tabbatar da wannan rahama tawa ga waɗanda suke ba da gaskiya da Allah, sannan suke bin wannan annabi mai takama da wahayi, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, suke bin wato wanda abin da suka same shi a rubuce, abin da ya dace da abin da suke da shi a cikin littafansu na Attaura da Injila.
يأمرهم بالمعروف وينهيهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Yana umarninsu da kyakkyawa, yana hana su gabarin aikata mummuna, yana halatta musu daɗaɗan abin da shari'a ta halatta, yana haramta musu miyagun ayyuka kamar cin mushe da giya da waninsa, yana kuma sauka musu da nauye-nauye waɗanda aka ɗora musu kamar wato kisan kai lokacin da aka mutum ya saba ubangijinsa.
نعم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da shi, suka taimake shi, sannan suka girmama lamarinsa, sannan suka bi wannan haske wanda ke tare da shi, shine Alkur'ani, waɗannan su ne marabauta.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Ce ne ya ku mutane, hakika ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗayanku. Allah ne ya aiko ni, shine sarkin da mulkin samai da ƙasa ya tabbata a gare shi.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Shine Allah da babu wani Allah sai shi kadai, shi yake kashewa, shi yake rayawa.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Sai ku ba da gaskiya da Allah da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi mai takama da wahayi, wannan da yake ba da gaskiya da Allah da kalmominsa, shine Alkur'ani, sannan sai ku bi shi don ku samu shirya.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Akwai daga mutanen Annabi Musa akwai jama'a da suke shirya da mutane da gaskiya, sannan suke hukunci da ita.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما.
Muka rarraba mutanen nasa al'ummatai daban-daban har misalin yanki 12.
وأوحينا إلى موسى إذ استسقيه قومه أن اضرب بعصاك الحجر.
Sai muka wahayi zuwa Annabi Musa lokacin da mutanensa suka buƙaci ruwan sha, kishirwa ta dame su a cikin wannan daji na ɗimuwa da suke ciki. Sai muka ce da Annabi Musa, doki wannan dutse da yake hannunka da sandan da kake kiwo da shi.
نعم. فانبجست منه 12 عينا.
Annabi Musa yana kwaɗawa wannan dutse wato wannan sandan da ke hannunsa, sai ruwa ya balle idaniya guda 12.
قد علم كل أناس مشربهم.
Ya zama kowanne daga cikin mutanen suka kama mashaya guda ɗaya, idaniya guda 12 da mutane guda 12, ya zama kowanne ya ɗauki misalin kamar hanyar famfo guda ɗaya tasa.
وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى.
Muka inuwantar da su da girgije a cikin wannan tsananin daji na ɗimuwa wanda yake da tsananin zafi, sannan muka sauka musu da mannu da salwa.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Muka ce ku ci daga daɗaɗan abin da muka arzuta muku.
وما ظلمونا.
Ba su zalunce mu da komai ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance suke zaluntar kawukansu.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Ka ambata lokacin da aka ce da su ku shiga cikin Baitul Maqdisi, a cikin wato wannan shiga taku, to sai in kun shiga ku ci duk abin da kuke so a ciki, sannan kuma in kun tashi shiga ku dinga cewa Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara, ku sai kuna masu risinawa kuna gaida Allah subhanahu wataala. In kun yi haka za mu gafarta muku dukkanin kusakuranku, za mu ƙara wa masu kyautatawa da kuma kyauta daga gare mu.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم.
Sai azzaliman su suka musanya magana da ba ita aka ce da su ba. An ce su shiga suna cewa Allah kai mana gafara, sai suka je suna cewa ƙwaya cikin gashi. Su shiga suna risina ga Allah, suka shiga suna jan duwawu don su akasta su musanya wa Allah abin da ya ce da su su yi.
فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Sai muka aiko musu da azaba daga sama saboda abin da suka zalunci kansu da shi.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تاتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تاتيهم.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka tambaye su kan labarin mutanen Ailatu mana. Wani gari ne wanda yake a gefen kogi. Lokacin da aka hana su farautar kifi ran Asabar, to sai Allah yake jarraba su, ya zama kifayen nan suna zuwa su bambaro akan ruwa a ran da ba a farautar su, ran da aka ce kar su farautar, ran Asabar kenan. Amma ran da kuma ba a hana su ba, sai su nemi kifin su rasa. To dama Allah ya musu wannan ne dan ya jarrabe su ya gani.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Irin haka ne muke jarraba su don abin da suke fasikanci da shi.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Lokacin da wasu jama'a daga cikin su suke cewa me yasa kuke wa'azi ga mutanen da Allah zai halakar da su ko kuma ya musu azaba, azaba matsananciya, tun da an ce kar su farauta kifin Asabar kuma sun yi?
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Suka ce ai wannan hanzari muna yin sanye dan wato muna wannan wa'azi dan hanzari zuwa ubangijinsu, don kuma wataƙila ko sa ji abin da muke faɗa su daina wannan farautar.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء.
Lokacin da masu farautar kifin nan taron Asabar suka ƙi yin aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, shikenan sai muka halakar da su, sai muka tserar da waɗanda suke hana su yin wannan farauta ta ran Asabar.
وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Sai muka danƙi masu zalunci da wannan farauta da azaba matsananciya don abin da suka saba wa Allah da shi.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Lokacin da suka yi girman kai gabaran abin da aka hane su gabaran su, sai muka ce da su ku zama birrai wulakantattu, sai a take kuma suka zama birrai din.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب.
Ka ambata lokacin da Ubangijinka wato ya shela ya sanar da cewa wallahi sai ya dinga aiko wa Yahudawa duk wato bayan shekara ba shekara ɗari ɗari, zai dinga aiko musu don zai dinga ɗanɗana musu azaba.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya aiko musu Annabi Sulaimanu ya zo bayansa, Annabi Sulaimanu ya zo ya azabtar da su. Sannan bayansa kuma Bukhtunasaru shi ma ya zo ya dinga ribace su, yana kashe waɗansu daga cikinsu, ya dinga ɗora musu jizya suna kawo a wulaƙance duk shekara shekara. Haka kuma abin ya ci gaba har zuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya sa musu jizya din kuma sannan ga kawo jizya din.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Lalle ma Ubangijinka mai garajen ukuba ne ga wanda ya sabe shi, kuma lalle mai gafara ne ga ma'abuta da'asa.
وقطعناهم في الأرض أمما.
Lokaci lokaci Allah ya alƙawarin cewa zai dinga firgita Yahudawa. An ce kamar kimanin shekara 100 ne, amma wani lokacin ma kafin 100n ma ana samun wani ibtila'in ya shige su. Ana ba da misali da abin da ya faru lokacin da aka yi yaƙin Iraq da Amerika. Ai lokacin da shi shugaba Saddam ya dinga kai musu hari, ai ficewa suke suka bar ƙasa gaba ɗaya, ba kowa ƙasar sai sojoji. To wannan wata firgitawa ce wadda Allah dama ya alƙawarin zai dinga musu irin wani abu lokaci bayan lokaci. Jiya jiyan nan muke jin cewa yanzu wato wata musiba ta taso musu tare da haɗin kan nasu da iyayen nasu, amma kuma suna nan wani abu ya taso suna nema za su fara yaƙin basasa a tsakaninsu, su da junansu da junansu. Allah ne kuma ya shirya wannan abu.
وقطعناهم في الأرض أمما.
Muka mai da su suka zama al'umma daban-daban a doron ƙasa.
منهم الصالحون ومنهم دون ذلك.
Daga cikinsu akwai managarta masu imani da Allah, akwai kuma kafirai a cikinsu.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Muka dinga jarraba su da ni'imomi da kuma hukuba don ko sa komo gabaran fasikancin su.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Sai wasu masu mayewa na banza suka zo suka maye musu, wanda su aka gada musu Attaura, so gade shi daga iyayensu, suna roƙon ɗan tamani ƙanƙani, ɗan amfani ƙanƙani, sai su dinga canja hukuncin da ke cikinta, suna cewa wannan abin da suke babu komai, za a gafarta musu, babu abin da Allah zai musu.
نعم. وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Idan ɗan wani amfani zo musu akan madadin canjawa da suke, sai su karɓa, sai su musanya.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق.
Allah ya ce shin ba an ɗauki alƙawari a gare su a cikin littafin da aka ba su na Taura ba cewa kar su faɗa wa Allah komai sai gaskiya?
ودرسوا ما فيه.
Kuma sun karanta abin da ke cikin Attauran nan kuma sun fahimta.
والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Sun fahimta amma suke sabawa. Allah ya ce to amma dai gidan lahira shi yafi alkhairi waɗanda suke tsoron saba masa.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar bacin lamarin ku?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Waɗanda suke kankamewa da littafin nan sannan su tsaye da sallah daga cikin Yahudawa irin su Abdullahi bin Salamin da irin sa irin sa, Allah ya ce hakika mu ba mu wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki.
ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
Ka ambata lokacin da muka ɗago dutsen Ɗuru akan Yahudawa, gashi ya sama ya musu inuwa akan su, kai kace sun ɗauka cewa kamar zai faɗo kansu ya rugurguza su.
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Muka je da su ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi da kulawa, sannan ku yi aiki da shi don ku samu tsoron Ubangiji.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى.
Ka ambata ya sallallahu alaihi wasallam ran da ubangijin ka ya riƙa daga ayan annabi Adamu lokacin suna cikin zuriya na iyayensu, wato na can kakanninsu, suna cikin tsatso na iyaye da kakanni dage-dage kamar misalin ƙwayar zarra. Wanda yake ɗogo baki to kafiri ne, wanda yake ɗogon safari to zai zama musulmi kenan. To tun halittu suna cikin wannan yanayin a cikin tsatso na iyaye, Allah yake zance da su, yake yanke hanzarin kowa. Allah yake tambayar halittu kuma suna ba shi amsa cewa ba ni ne ubangijinku ba, ba ni ne mahalicinku ba? Ƙalubale. Dukkanin sai muka ce Allah kai ne ubangijinmu, kai ne mahalicinmu, kuma mun yadda in muka faɗo filin duniya za mu bauta maka. Ashe kenan aiko da manzanni ma da Allah ya yi, ya ce ya aiko da su ne don ya yanke hanzari, to ya yi ne kawai don wani karamci, ƙarin karamci a gare mu, ya ƙara yanke hanzarin. Amma tun Allah ya yanke hanzarin kowa tun yana cikin tsatso na kakanninsa can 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 a alamun zarri, ɗis ɗis kamar dogon ƙwayar tsarra, Allah ya magana da kowa. Za ka ba da gaskiya da ni in ka zo duniya? Ubangiji, zan ba da gaskiya da kai, na yadda zan kaɗai ta ka, zan yadda da annabin da ka aiko, zan yadda da shi. Duk sai da muka yi wannan. To shine bayan kuma mun zo kuma ya sake aiko annabawa dan ya ƙara yanke hanzarin.
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce na yi muku haka ne ku shaida da cewa na yanke hanzarinku da cewa ni ne mahalicinku, kun yarda cewa ni ne mahalicinku. To ne muku haka ne dan kada alkiyama ta yi ku ce Ubangiji ai ba mu kasance ka ba ka aiko mana wannan da zai gaya mana cewa mu ba da gaskiya da kai ba.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Kuma Allah ya zance da ku ya yanke hanzarinku dan kada ku dinga cewa ai wato iyayenku ne suka zo suka yi shirka bayan ku, dan haka sannan kuma ku kai kwaikwayo akan abin da suka aikata.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Dan kada ku ce da Allah Ubangiji kar ka halakar da mu saboda abin da mabarnata na bayan mu suka aikata. Shi yasa Allah yanke hanzarin kowa.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Irin haka muke bayanin ayoyi dan mutane su komo gaburan kafirci.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka labarta wa Yahudawa labarin wanda muka bashi ayoyin nan namu, amma sai ya zare kansa daga cikinsu, irin yadda maciji yake zare kansa daga tsohuwar fata idan ya sabuwa, ya zare kansa daga shine Bal'amu dan Ba'ura. Ya kasance daga cikin malamai na Banu Isra'ila. To sai suka dinga lallaba sa, malami ne shi, an saba ana zuwa gurinsa ya yi addu'o'i buƙata ta biya. Sai suka je masa suka ce masa abin da suke so shine suna so ya bakar addu'a ga annabi Musa. Suka kawo kuɗi suka ba shi ya karɓa. Saboda haka yana buɗe baki zai fara bakar addu'a ga annabi Musa, Allah sai zazzago harshensa. Harshen sai zazzago ya zama irin yadda Allah ke gaya mana cewa inda aka san harshen kare Inda ke zo yana lagalagen nan, yana zubar da yawo, haka Allah ya mai da shi. Eh.
نعم. فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Sai shaidan ya bi Bal'amu dan Ba'ura, ya zama daga cikin halakakku.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Allah yake cewa inda mun ga dama da mun ɗaukaka shi zuwa matsayi na malamai na gaskiya, sai mu sa yi wa Annabi Musa kyakkyawar addu'a. Amma sai muka tabar da shi, sai muka yadda yi wa annabi ita sun zai wa Annabi Musa muguwar addu'a. Saboda haka sai wato ya nausa ya zuwa duniya, ya karkata zuwa gare ta.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Idan misalin sa Allah sai mai da shi misalin kamar kare, aka zazzago harshen sa ya dinga dukan kirjinsa, ina laglagi, ina zubar da yawo. In ka ƙyale shi ka dora masa kaya ba zai dinga wannan laglagi, ina kada harshen. In ma ka dora masa kaya, kada harshen yake.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Allah ya ce wannan shine misalin mutanen da suke karyatawa da ayoyinmu. Wannan Allah yana mana wato hakilo akan yin bakar addu'a ga bayan Allah, ko a zagi bayan Allah, ko a musu bakar addu'a, ko a musu bakar kalma, ko ma ba wai fitaccen bawan Allah ba, mutumin da ba ka da haƙƙinsa, bai zubar maka ba, bai ɓaran maka ba, mutum ya dinga buɗe baki yana zagin sa, yana masa muguwar addu'a. To su ne Allah yake musu irin wannan sakamakon. Mai Annabi Musa ya yi wa Bal'amu ɗan Ba'ura, me ya masa? Babu abin da ya masa mun da alkhairi. Shari'a ya zo masa da ita, gaskiya ya zo masa da ita, amma ya ga cewa zai iya buɗe baki ya zage shi, ya masa bakar addu'a. Saboda haka Allah ya masa haka. Saboda haka Annabi Musa nan alaihi salatu wasalam, duk wanda suke akan gurbi wato na gadon annabawa da ake cewa malamai su ne magadan annabawa, to su ma suna da wannan yanki irin wannan alfarmar. Mutum duk da ya buɗe baki ya dinga zagin su ba gaira ba dalili, ko ya musu bakar addu'a ba gaira ba dalili, to irin sakamakon da Allah yake wa masu cin mutuncin abota martaba gurin Allah kenan. Amin.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ka labarta wa mutane irin waɗannan labarce-labarce ya sallallahu alaihi wasallam, dan su dinga tunani suna wa'azantuwa da Alƙur'ani.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Shine babban riba karatun Alƙur'ani. A karanta shi, a yi zancen Allah, a kuma samu lada. Sannan irin waɗannan kisoshin da Allah yake bayarwa, bayarwa fa yake yi dan mutum ya dinga ɗaukan layin da zai bi. Idan har mutum zai dinga karatun Alƙur'ani, irin waɗannan kisoshin, mutum baya fitar da irin ma'anonin da zai wa kansa wa'azi da su, to karatun bai masa amfani ba. Eh, saboda haka a dinga kasa kunne, ana buɗe zuciya, irin waɗannan misalce-misalcen mutum ya dinga jin cewa kamar da shi Alƙur'anin yake. To shine an samu tadabburin da Allah yake faɗa kenan. Eh.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Misalin mutanen da suka ƙaryata da ayoyinmu suke wato zalunta kawukansu, misalin su ya munana.
من يهد الله فهو المهتدي.
Wanda Allah ya shirye shi dai shine shiryayye.
ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Wanda Allah ya bashe shi, waɗannan su ne ainihin taɓaɓɓu.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Allah ya ce ya halicci yawanci daga mutane da aljannu kawai don ya ƙona su, sa su a cikin jahannama.
سبحان الله. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Su ne waɗanda ya zama suna da wato abin da yake na zukata amma ba sa jin gaskiya da ita. Suna da idanduna amma ba sa ganin gaskiya da su. Suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya da su.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Wannan janan ga sun tabbata misalin kamar dabbobi. Allah ya ce kai bar ma dai, wannan su ne mafiya ɓacewa daga dabbobi.
أولئك هم الغافلون.
Waɗannan su ne ainihin marafkana gaburan wa'azin da ake yi musu.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Sunaye guda 101 sun tabbata ga Allah, dukkaninsu kyawawa ne, sai ku dinga roƙon Allah da su, kuna kirawo shi da su.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Ku ƙyale, ku bar waɗanda suke kangarewa cikin sunayen nan da Ubangiji, suke kallon sunan Allah sai su musanya shi. Misalin kamar masu cewa sun samu na gunki shi Uzza. Uzza sun tsago shi ne daga Al'azizu. Latu Sun tsago shi daga Allahu. Manatu sun tsago shi daga Almannanu. To Allah ya ce ku rabu da wayannan, kar ku dakata su, ku kira sunayensa kyawawan masu daɗi, kuna kiransa yana biya muku buƙata, yana ba ku lada.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Da sannu za a saka musu mummunan abin da suke aikatawa.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Daga waɗanda muka halitta akwai al'ummatai na gaskiya da suke kira zuwa gaskiya, suke hukunci da ita.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Waɗanda suka karyata da ayoyinmu na Alkur'ani, da sannu za mu yi musu makarkashiya a hankali a hankali ta inda ba sa tunani, kawai sai su ji su a cikin tarkon Allah.
وأملي لهم.
Allah ya ce yana jinkiri ne a gare su a hankali a hankali.
إن كيدي متين.
Allah ya ce wallahi kaidansa mai ƙarfi ne, ba a iya sauce masa.
أولم يتفكروا.
Shin me yasa ba za su yi tunani ba?
ما بصاحبهم من جنة.
Su gano cewa abokinsu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu wani abu na hauka tare da shi.
إن هو إلا نذير مبين.
Shi bai gushe ba sai dai bai kasance ba sai mai gargaɗi, mai bayyanawan gargaɗi.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Me yasa ba za su duba ba a cikin masarautar Allah da ke cikin sammai da ƙasai, da abin da Allah ya halitta na daga komai da komai mai nuna wahadaniyarsa da kaɗai takasa, su ga cewa, su fahimci cewa ta iya yiwuwa ma a ci ajalinsa ya kusa.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
To da wannan zance za su ba da gaskiya in ba su ba da gaskiya da Alkur'ani ba?
من يضلل الله فلا هادي له.
Wanda Allah ya bashe shi ba ka samu mai shiryawa gare shi.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Muna barin suna jiriri cewa cikin shishigin su.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wa sallama, yaushe ne lokacin alkiyama?
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Shi ne sanin tabbacin lokacin ta ya tabbata ga Ubangiji na, ba ya yi sanin lokaci, ba wanda ya san hakikanin lokacin ta sai Allah shi kadai.
ثقلت في السماوات والأرض.
Lamarin alkiyama ya nauyaya a cikin sammai da ƙasai, ma tsoron ta suke yi.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Kuma ba za ta zo muku ba sai lokacin da ba ku tunaninta.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallam, suna nanna cewa kan cewa yaushe ne alkiyama, yaushe ne lokacin alkiyama.
قل إنما علمها عند الله.
Kai ka ce kai ma mai naci ne akan sanin neman lokacin nata, to sai ka ce da su sanin tabbacin lokacinta ya tabbata ga Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai da yawancin mutane ba sa sanin wannan.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Ce ne musu ni ba na mallakar wato wani abin da yake na amfani in jawo shi zuwa gare ni da ƙarfin kaina, ko kuma abin da yake na cuta a ce in kauce masa ta dabara ta. Ba na wannan sai abin da Allah ya so.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Wanda inda na kasance kuma na san abin da yake wato na abin da yake na gaibu, da na yi wata abin da yake na alkhairi, da mummuna bai shafe ni ba. In na san cewa in na ci abu kaza zai haifar min rashin lafiya iri kaza, da ba zan ci ba. In na je gari kaza haɗari kaza zai faru ko abu kaza zai faru, da ban je ba. To wannan ba yana nufin cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Wasu na kafa hujja da wannan kan cewa ba za a ce annabawa sun san gaibu ba. To abin da Allah yake faɗa, sanin gaibu dama nasa ne, babu wanda ya san gaibu sai Ubangiji. Amma akwai wanda Allah yakan sanar da su gaibu din. To in sanar da su dole a ce sun sani. To shi yana daga cikin waɗanda suke sun san labaran gaibu, kamar da ya gaya mana, ya faɗa, ya faɗa, faɗa, yana cewa daga tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. Daga shi nan labaran gaibu ne muke wahayinsa zuwa gare ka. Kullum manzon Allah da wahala rana ta fito ta faɗi ba da labari da gaibu ba. Kullum sai waɗannan abubuwan yake. Saboda haka kore masa sanin gaibu to ƙaryatawa ce ga Allah subhanahu wataala.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Ni ban kasance ba sai mai gargaɗi, mai gargaɗi, mai albishir ga masu ba da gaskiya da Ubangiji.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Shi ne sarkin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shi ne Annabi Adamu, sannan ya fitar da matarsa daga cikinsa don Annabi Adamu ya dinga samun nutsuwa zuwa gare ta.
فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Lokacin da Annabi Adamu ya kusance ta, sai ta samu ciki wanda yake mai sauƙi, lokacin da yana ruwan dufa tana kaiwa tana kawowa ba tare da ta ji wani nauyi a cikin jikinta ba.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
To lokacin da kuma ta ji alaman nauyi, cikin ya girma kenan, Sai ta wato ta fara addu'a, ta ce: "Ya Ubangiji, muna ƙaunar in ka bani ɗa, ka ba mu ɗa wanda yake managarci, za mu zama daga masu godiya gare ka."
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما.
To lokacin da Allah ya ba su ɗa managarci, ɗa namiji, to da ɗan da shi mahaifin da mahaifiyar sai suka sa waɗannan suna wanda a cikin lafazin sunan kamar misalin akwai tarayya da Allah a cikin ambato, ba a cikin bauta ba. Maimakon su kira shi Abdullahi, suka ce masa Abdul Harith. Harisu manomi kenan. To maimakon a ce masa bawan Allah, a ce masa bawan manomi. To shine sai Ubangiji ya yi kishin wannan abin da aka yi, shikenan sai kuma yi nasa hukuncin.
فتعالى الله عما يشركون.
Allah ya girma gaban abin da suke shirkantawa da shi.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Dan me suke shirkanta abin da ba halitta komai, su ne ma ake halittar su?
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Gumaka ba za su iya taimakon kawukansu ba, sannan ba za su dinga taimakon kansu ballantana su taimaki wani.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Idan da za ku kirawo gumaka zuwa shirya, ba za su iya bin ku ba.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Daidai ne gare ku kun kirawo su ko kuma kun musu shiru, duk ba za su ji kuma su gumaka.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Wallahi waɗanda kuke bautawa na gumaka ba Allah ba, su ma bayi ne na Allah kamar ku.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Ku kirawo su su amsa muku din inda gaske ne, in gaskiya ne gunki yana amsa, to ku kira su din magani.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
Shin gumaka suna da kafafuwa da suke tafiya da su, ko kuma suna da hannaye da suke yin damƙa da su, ko kuma suna da idanuna da suke gani da su, ko kuma suna da kunnuwa da suke sauraro daga gare su? Babu ɗaya daga cikin waɗannan.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون.
To ce ne musu, ku kirawo gumakan naku da kuke cewa za ku na bani tsoro da su, za ku haɗu da su ku yi mun abin da yake na cutarwa. To ku kirawo su ku haɗu gaba ɗaya ku yi kai kada ku saurara mun.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب.
Hakika ni mataimaki na shine Allah, sarkin da ya saukar da Alƙur'ani.
وهو يتولى الصالحين.
Shine mai jibintar bayansa managarta.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Wanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa iya taimakon kawukansu ba, kuma ba za su iya taimakon ku da komai ba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا.
In ma da za ku kira su zuwa shirya, ba za su iya jin ku ba.
وتريهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Za ka dangano su suna duba zuwa gare ka kamar suna gani, amma ba sa ganin komai.
خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Da sanda muka zo wannan aya, sai ta tana min da wani, mun tafi kallo, mun je kallon wani gunki a wata majami'a a Ingila. Gunki ne aka yi shi, amma wato gwanintar ƙerar gunkin ta isa. Gunki ne amma ba za ka taɓa cewa wannan ba wannan gunki ba ne. Idanuna suna buɗa irin yadda ka san mutum ya ƙibta ido ya rufe, ya ƙibta ya rufe, haka wannan gunkin yake. Komai nasa na mai rai ne, amma da za ka ce masa zo nan, ba zai ji abin da kake faɗa ba. Eh, ta shi abin da Allah yake faɗa, gumaka za ka dinga ganin kamar suna ji amma ba sa ji. Eh, komai na ƙira a san masa, kamar ka ce masa zo, ya ce maka to, amma baya jin ka. To haka duk gumakan suke. Eh.
خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka riƙe afuwa tsakaninka da sahabbanka, sannan ka dinga umarni da kyakkyawa, ka yi afuwa ga wanda suke jahilai, wanda suke masu sabawa gare ka.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
In wani abu mai motsowa na shaɗan ya motso maka akan ya kawar da kai gabaran wannan abin da Allah ya maka umarninsa, to ka nemi tsari ga Allah, zai maka maganin wannan motsowar da shaɗan ya yi maka.
إنه سميع عليم.
Wallahi Allah shine mai jin maganganun bayansa, masani da halinsu.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Lalle waɗanda suke tsoron Ubangiji, idan wani abin da yake mai motsowa ne shaɗan ya motso musu, sai su tana Ubangiji, suka tana wato azabar Allah, sai su maza maza su koma ga Ubangiji.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Yan uwansu suna taimakon su a cikin abin da yake na bata, sannan ba sa taƙaitawa cikin taimaka musu akan wannan din.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
Idan baka zo musu da aya ba, ya sallallahu alaihi wasallam, sai su dinga cewa me yasa kai ba za ka kirkiro aya da kanka ka kawo mana ba?
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
To ka ce musu aini kawo aya ba ni ne mai wannan ba, Allah ne yake bani ayar da zan baku, ni kuma ba na bin komai sai abin da ake min wahayinsa daga Ubangiji na.
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Shi wannan Alqur'ani hujjoji ne daga Ubangijinku da shari'a daga rahama ga mutane masu imani da Ubangiji.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Idan ana karatun Alqur'ani a cikinku, sai ku yi kyakkyawan sauraro zuwa gare shi, sannan ku yi kawai don ku dinga samun rahamar Ubangiji.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ka ambacin Ubangijinka a asirce, kana mai kaskantar da kai zuwa gare shi, kana ambatansa kana mai tsoro daga akuban nan tasa, kuma kana ambatansa wato ƙasa da bayyana kiran, wato tsaka-tsaki kenan a cikin safiya da yammaci. Kar ka zama daga marafkana gaban ambatan Allah cikin kowane hali.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه.
Wallahi waɗanda suke nan ga Ubangijinka na mala'iku ba sa girman kai ga wurin bautar Allah, sannan suna tasbihi gare shi, suna kuma yin sajada a gare shi.
Ba a fara kawo maganar surutu ba dai wajen karatu.
Alhamdulillahi, har yanzu mu samu wani korafi na surutu lokacin da ake karatu ba. To alhamdulillah, haka ake so, an bi umarnin Alkur'ani, an saurari zancen Allah, kuma in aka yi wannan tashi ake da rahamar Ubangiji da gafara da martaba daga Allah subhanahu wataala. To sai maganar cewa in za a juya takardun Alkur'ani akwai wanda suke saka yawo, sai abu sai dangwalo yawo kuma sai ya juya takardun Alkur'ani da shi. To shi a shari'ance yawon mutum wato ba najasa ba ne, yawo ba najasa ba ne, musamman lokacin da yake baki abu ne ɗahiri, tsarka ne, amma idan ya fito waje ya zama ƙazanta. A cikin bakin mutum abu ne ɗahiri, amma in ya fito waje ya zama ƙazanta. Saboda haka idan mutum ya sa hannunsa ya dangwalo yawu, to yana cikin bakinsa ɗahiri ne, amma in ya fito waje ya zama ƙazanta. To bai kamata ya sa Alƙur'ani ƙazanta ba. Alƙur'ani martaba shi ake, girmama shi ake, tsarkake shi ake. To saboda haka ya kamata wanda suke wannan a kiyaye. In akwai ruwa sai ka sa ruwa sai ka buɗe, amma kada a sa yawu. Sai na wani khalifa daga khulafa'ul muslimin, ana ga kamar ko Ma'amun ne, Halifa Ma'amun, akwai rijiya a gidansa wadda wato wannan rijiya tana da zurfi da yawa, amma ya sa wani abu ya kawo su kusa da rijiyar, sai wani kwabo guda ɗaya sai ya faɗa cikin rijiyar, wanda wannan kwabo an rubuta la ilaha illallah a ciki, wahdahu la sharika lah. To da rijiyar da wannan kwabo ya faɗa rijiyar nan fa a gidansa take, amma sai ya ce a je a kirawo masu yasa, ya kawo wato dubban dinarori, kuma misali a ce kamar miliyan, ce yana so duk sai an yashi da rijiyar nan gaba ɗaya, komai yau ruwanta sai an yashi shi. Aka dinga yasa, aka dinga yasa, aka dinga yasa, sai aka samu wannan kwaban. Sai ce to abin da nake so kenan, an ciro wannan kwaban da bai kai ba wani kima ce da shi ba, ce amma abin da sani haka kada wataran wulakanci ya samu wannan kwaban da akwai sunan Allah a ciki. To shi ko abin da ya ƙunshi sunan Allah, ai Alkur'ani shine shugaban wanda ya ƙunshi sunan Ubangiji. Ko yaya abin da yake na wulakanci da gaskanci da kazanta ba a so ya taba shi.
Masha Allah.
Eh, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يسألونك عن الأنفال.
Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna tambayanka akan daɗe-daɗe ganimomi da ake samu su a cikin yaƙi.
قل الأنفال لله والرسول.
Ce ne musu daɗe-daɗe da ganimomi da ake samu su na Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Ku ji tsoron Allah, ku gyara halin da ke tsakanin junanku.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama inda kun kasance mumunan gaskiya.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Lallai muminan gaskiya su ne waɗanda da an fara ambaton Allah sai ka ga zukatan suna firgita. Idan zuciya ta firgita kuma, dole jiki ya motsa shi ma. Shi abin da ake ce masa jazba kenan. Ma'abuta sanin zaƙin ambaton Allah da girman sunan Allah, Ba za ka zauna gaban su kana ambatan Allah gansu lafiya kalau ba, ko a farko ko tsakiya ko ƙarshe, sai kaga sun maka wani abin da suna maka cewa sunan nan na Allah ina dukan zuciyarsu.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Idan aka karanta sunayen Allah gare su ko ayoyin Ubangiji, sai su dinga ƙara musu imani, suke dogaro ga Ubangijin nan nasu.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne waɗanda suke tsaye da sallah, suke ba da ita da haƙoƙinta, sannan suke ciyarwa daga abin da muka arzuta musu.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Waɗannan su ne mummunan gaskiya.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Darajoji da gafara da arziki mai girma ya tabbata gare su daga Ubangijinsu.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق.
Irin yadda Ubangijinka ya fidda kai daga cikin gidanka na Makka da gaskiya.
وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Wanda a haƙiƙa wani yanki daga muminai sanda ake fita ɗin nan aka ce ku fita, wato zuwa ku bar mahaifar ku tafi zuwa garin da ba ku sani ba, halin zukatan ba sa son wannan, sai ya zama wannan alkhairi ne gare su.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Suna jayayya da kai a cikin lamarin yaƙin kafirai bayan ya bayyana gare su, kai ka ce ana kora su ne zuwa mutuwa suna duba zuwa gare ta.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Ka ambata san da Allah yake alkawarta muku ɗayan jama'an nan guda biyu, ko dai iru ko kuma nafiru, kuma kuke kwaɗayin a ce wadda ba mai ƙayar ba, wanda ba su da makami, ba su da kayan faɗa, su ne za ku samu, wanda kawai su sai dukiya, ba makami tare da su.
نعم. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Shi ku Allah yana so ne ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa, ina so ya tumbuke asalin kafirci da kafirai. Saboda haka sai ya fi son ku zaɓi ku taru wannan jama'a da ta zo da makaman da kayan faɗa don ku fafata da ita.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Dan Allah ya tabbatar da gaskiya shine musulunci, ya share ƙarya shine kafirci, ko da kafirai sun ƙi haka.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Ka ambata lokacin da kuke neman taimako daga Ubangijinku, sai amsa muku da cewa zai ba ku mala'iku 1000 su sauko suna masu bibiyar juna don su taimake ku.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم.
Allah bai sanya mala'iku su zo su taimake ku ba sai dai dan albishir gare ku da cewa ku sani ina tare da ku. Dan haka ma ya ba ku taimakon mala'iku, abin da ba wanda ya saba ba irin wannan taimakon. Ba wani annabi da aka taimake shi da mala'iku in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abu ne kamar yadda wato sarakuna irin na da suke yi, idan mutum zai yaƙi wata ƙasa, sai abokan mu'amalarsa na sarakuna sai su dinga ba shi taimako na mayaƙa, su taimake shi akan wannan yaƙin. Irin wannan ne da Allah ya sa manzon Allah zai yaƙin, sai aka ce to kai ba mutane za a baka ba, mala'iku zo su taimake ka. Eh, Allah bai muku wannan ba sai dan albishir gare ku, nuna cewa yana tare da ku, zakatan ku samu nutsuwa da cewa ku na Allah ne.
وما النصر إلا من عند الله.
Taimako bai kasance ba sai daga Allah.
إن الله عزيز حكيم.
Wallahi Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Ka ambata lokacin da wato gyangyaɗi ke lulluɓe ku saboda kun samu aminci daga tsoro, kuma yake sauka muku da ruwa daga sama don ku yi tsarki daga karrai da kuma janaba da ke tare da ku, yake kawo muku da dauɗa da kuma wasu wasi wanda shi ne yake jefa muku a cikin zukatanku, don ya ɗaure a cikin zukatanku da yaƙini da taimako, ya tabbatar da gadaganku akan yaƙin kafirai, ya zama kar ku yi rauni ga barin yaƙarsu.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Lokacin da Ubangijinka yake wahayi zuwa mala'iku, yake cewa ina tabbatar muku cewa ina nan tare da ku da taimako da nasara, ku je ku taimaki wanda suka ba da gaskiya da Allah.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب.
Da sanin Allah ya ce zai jefa razani a cikin zukatan kafirai.
فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Saboda haka yaƙi ya fito, aka zo a dagar Badar ne, da aka je sai mala'iku sun zo an ce zo su taimaki sahabbai. Saboda haka ga mala'iku ga kafirai, Za a yi yaƙi, shi mala'ika bai san yadda ake kashe ɗan adam ba.
Allahu akbar.
Abinda mala'ika ya sani kawai a sa shi je ya kifar da ƙasa.
Subhanallah.
Ko mutum dubu nawa ne ya kifar da ita, amma wai mutum guda ɗaya a ce mala'ika ya kashe shi, bai san yadda ake ba. To sai Allah ya koya masa. In kun je makami za ku samu, sai ku dinga sare wuyansu, za ku ga kai ya faɗi. Ku sare hannaye, za ku ga hannaye sun faɗi. Ku sharbe ƙafafuwa, ƙafafuwa za su faɗi.
نعم. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Wannan abin da muka ce Allah ya ce ku yi musu, Allah yake gaya mala'iku, ya ce ku musu haka ne dan sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Duka wanda yake saba wa Allah da manzansa, wallahi Allah mai tsananin hukuba ne gare shi.
ذلكم فذوقوه.
Wannan ce azaba da Allah ya muku alƙawarinta, sai ku dandane ta.
وأن للكافرين عذاب النار.
Wallahi azabar wuta ta tabbata ga kafirai.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, in kun gamu da kafirai sun haɗu za su yaƙe ku, ko da yawansu ya kai kamar jan ciki suke yi. Wato idan rundunar yaƙi ta haɗu, in suna da yawa sosai, idan suna tafiya kana daga nesa sai kamar ba tafiya suke ba saboda yawansu. To idan kun gan su a irin wannan yanayin, to kar ku yadda ku ba su baya.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله.
Wanda ku ya kuskura aka yi fito na fito tsakaninsa da kafirai, ya zama kuma ya gudu, ya ji tsoro, ya juya wa kafirai baya, wannan ya koma da fushi daga Ubangiji, kuma wuta jahannama ce makomarsa.
وبئس المصير.
Tir da makomar jahannama gare shi.
فلم تقتلوهم.
Abin da kuka dinga gani ɗin nan na nasara a ranar Badar, kuna daga-daga da kafirai, ba ku kuka kashe su da ƙarfin ikonku ba.
ولكن الله قتلهم.
Allah ne kawai ya kashe su da taimakonsa a kanku.
وما رميت إذ رميت.
Kuma ya sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ka dantsa abin da ka dantsa, ka watsa shi a cikin wato tafinka ya tafi, ya zama ya cika dubban waɗannan kafirai, wannan jifan da kai da wannan tsakon kwanin ba fa jifan ka ba ne, ba aikin ka ba ne.
ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Allah ne wannan jifan, ba kai kai ba, Allah ne ya shi. Girmansa alaihi salatu wasalam hatta kai ga cewa ga aikin da wato kowa ya ga a zahiri shi yayi, amma kuma Allah ya ce ba shi ba, aikin Allah ne. Ya yi haka dan ya jarabi muminai, ya taimake su taimako kyakkyawa.
إن الله سميع عليم.
Lalle Allah mai jin maganganun bayansa ne, masani da halayensu.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Wannan bala'i da Allah ya taimaka kuka yi wa kafirai, ya yi shi ne saboda Allah shine mai raunana kaidin kafirai.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
An saukar da wannan sanda Abu Jahalin ya zo yana cewa wai ina roƙon Allah tsakanin shi ko kuma su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya zama shi ne ya zo da abin da ba a sani ba, ya zo da bakon abu ko kuma ya zo da abin da ke ba na daidai ba, Allah ya gaggauta halakar da shi. Wai Abu Jahal ne zauna yana gaya manzon Allah wannan, wai shi ga mai gaskiya. Sai Allah ya ce to shikenan, kai abin da Bahaushe yake cewa ta yana haka. Eh, za ka ga mai gaskiya kuwa. In neman cewa kuna neman Allah ya gaggauta hukunci akan wanda ke shine bayyana wanda yake makareci, to nasara da bayyana makareci ta zo.
وإن تنتهوا فهو خير لكم.
In kuka hannu gabaran kafirci da yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi fa alkhairi gare ku.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت.
Kuma idan kun koma zuwa yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku sake koma zuwa taimakonsa. Eh.
نعم. وأن الله مع المؤمنين.
Kuma Allah yana tare da muminai.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku bi Allah, ku bi annabinsa.
ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Kada ku bijire ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku saba umarninsa a halin kun san Alqur'ani ne muku wa'azi da cewa ku bi shi.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Kada ku zama kamar wanda suke cewa sun ji abin da ake faɗa, amma a gaskiya ba sa jin abin da ake faɗa jin karɓa.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Wallahi mafi sharrin dabbobi a gurin Allah su ne mutanen da suke wato kurame, bebayi, ba sa hankaltar ma'anar gaskiya da ake gaya musu.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Inda Allah ya san jin nasu akwai alkhairi a ciki, to da ya jiyar da su.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Kuma inda ma za a ce Allah ya jiyar da su alkhairin, to ba za su ba da gaskiya ba, sai su ba da baya suna bijirewa ga barin wannan wato abin da aka gaya masa na gaskiyar.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku amsa kiran Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in manzon Allah ya kirawo ku zuwa abin da zai raya ku ne daga lamarin addini. Wannan hususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kiɗa Allah ya jiye wannan cewa wato duk irin ibadar da mutum yake yi, in manzon Allah ya kirawo shi to sai ya batta, sai ya tafi ya amsa kiransa kuma ya abin da yake so, ya ba shi umarni, sannan in ya gama kuma ya je ya karasa abin da ya fara na ibadar. Kamar da ya auku ga sayyidina Sa'id ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu a cikin hadisin da Imam Muslim a Imam Ahmad ibn Hanbal ya kawo shi. Imam Malik shi ma ya rawaite shi a cikin Muwatta, yana nan a cikin Muwatta. Cewa wata rana Sa'id ibn al-Mu'alla ya zauna ina sallah a gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugaba bai gan shi ba, ko ya gan shi ko bai gan shi ba dai, sai ya ce masa, "Sa'idu," sai ya shiru bai amsa masa ba. Sai da ya da sallah sai ya tayi, sai ya ce, "Ya Rasulullahi, gani." Sai ce, "Me yasa da na kira ka baka zo ba?" Ya ce, "Ai sallah nake." Ce, "Kai baka san idan na kira ana sallah barin sallah ake zo inda nake ba? In na kira ka bari za ka taho, ka zo ka bi umarni na, abin da na saka ka yi, sannan ka je ka ci gaba da sallarka." Abin da Allah ya bashi kenan. In haka ta samu mutum zai bar umarnin da zai bar abin da yake yi ya amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da cewa zai je ka unguwa kaza, ka je ka yi min kaza, to ka tafi wannan unguwar komai nisanta, sai ka je ka dawo. In ka dawo ka ba da bayanin abin da aka aike ka, sai ka je ka ƙara sallaka, ba kabli ba ba'adi. Sallallahu alaihi wasallam. Idza da'a wa anta fi salati fa wajibun alayka fawran ta'ti. Ba wanda Allah ya wannan sai shi sallallahu alaihi wasallam.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ku sani Allah yana shiga tsakanin mutum da tsakanin zuciyarsa, kuma ku sani zuwa gare shi ake tashin kowa.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Ku ji tsoron fitina wadda in ta sauka wato ba za ta tsaya akan wanda ya jawo ta shi kaɗai ba, za ta gama kowa da kowa ne. Abinda ake cewa tsuntsun da ya jawo ruwa, ruwa ya masa duka. To akwai ruwan da in tsuntsun ya je jawo shi, ruwan ba zai dake shi kaɗai ba, sai ya dake hawan tsuntsun da bai jawo ruwan ba.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku sani Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض.
Na'am.
تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Ku tuna lokacin da kuna ‘yan kaɗan, kuna raunana a cikin ƙasar Makka, kuna tsoron a zuwa fyauce ku lokaci ɗaya saboda ba ku da ƙarfi, ba ku da yawa. Allah sai ya tattara ku zuwa gidan Madina, ya ƙarfafe ku da ran tsarkinsa da kuma taimakonsa a gare ku, kuka yi ƙarfi, ya azurta muku daga daɗaɗa na ganimomi da ya baku don ku gode wa ni'imominsa.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
An saukar da wannan kan Abu Lubaba radiyallahu anhu, Munziru, wato dan Marwan dan Munziru, wanda manzon Allah alaihi salatu wasalam ya aike shi zuwa wato kabilar da akwai amanar 'ya'yansa da dukiyarsu a ciki, cewa gashi nan an aiko shi ya je ya hukunci a cikinsu. To kafin ya gaya musu mai hukuncin da aka aiko shi, suka tambaye su cewa, "To ka gaya mana me sirri, me aka aiko ka ne?" To sai wata ishara, sai ya haka da hannunsa, wato kamar kisa kenan, inda in an ce da shi ya tona asirin da aka aiko shi, ya tona asirin manzon Allah, ya ce ai bai faɗa ba, amma fa ya yi ishara. To shine Allah ya saukar da wannan narkon akan abin da yi, cewa kada ku, ya ku da suka ba da gaskiya da Allah, kada ku ha'inci amanonin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma kada ku ha'inci amanoninku.
Na'am.
A halin kun san yin haka kuskure ne.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Kuma ku sani lalle dukiyoyinku da 'ya'yanku jaraba ne gare ku daga lamarin lahira, kuma lalle Allah lada mai girma ya tabbata a gare shi, wanda shi ya kamata a nema Ba amfanin duniya ba.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in kun tsoraci Allah da komawa zuwa gare shi, zai sanya muku rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, sannan zai kankare kusakuran ku, zai muku gafara dukkanin zanubanku.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma abocin fifiko ne mai girma.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Wannan abin da ya faru ga shi Sayyidina Abu Lubaba, Allah ya masa afuwa, ya gafarta masa, saboda wannan abin da ya yi, ya yi musu ne don sa dan tausaya masa. Shi yana can Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tare da shi a Madina, amma kuma 'ya'yansa suna hannun waɗannan kafiran da dukiyoyinsa. Saboda haka idan a wannan hukunci da aka aiko shi da shi, in bai dan musu wani abu da za su ga cewa ya yi musu ba, to yana jin tsoron za su huce akan dukiyarsa da 'ya'yansa. Saboda haka ya dan musu dan wani abu kaɗan dan ya dan saukar da damuwarsu. To Ubangiji ya san wannan abin da ya ba da munafunci ya ba, saboda haka Allah ya masa afuwa. Eh.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Ka ambata ya Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kafirai suka haɗu a gidan shawara, suna tunanin ya za su yi da kai, za su wato ɗaure ka ne su tsare ka a cikin ɗaki guda ɗaya, ko kashe ka za su yi, ko kuma su kore ka daga cikin Makka.
ويمكرون ويمكر الله.
Suna ƙulle-ƙullen yadda za su yi maka su cutar da kai. Allah kuma yana shirya musu sakamakon wannan sharri nasu.
والله خير الماكرين.
Saboda haka Allah sai umarce ka yi maka wahayi da cewa maza maza ka fita ka bar musu Makka. Allah ne fiye masu iya sakamakon makirci.
وإذا تتلي عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Idan ana karatun ayoyinsu na ayoyin Allah na Alkur'ani a gare su, sai su dinga cewa su ma idan sun ga dama za su iya kawo irin waɗannan ayoyin. Nadur dan Harisu la'ananne shine wanda yake manzon Allah irin wannan magana. Yace wai shugaba alaihi salatu wasalam ina zuwa ƙasar Hira ne, sai je dinga siyo labari na bebayi, irin abubuwan da suke faruwa, tatsuniyoyi da irin bayanansu, shine ke zuwa yana sakawa yana cewa Alkur'ani ne. Saboda haka yake cewa in ya ga dama sai ya kawo irin abin da manzon Allah yake kawowa. Yana cewa abin da yake zuwa da shi na Alkur'anin bai kasance ce ba sai kawai surutai ne da tatsuniya irin ta mutanen da.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Haka nan ka ambata sanda suke cewa ya Ubangiji, in dai wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke karanta shi shi gaskiya ce tabbatacciya da ka saukar da ita daga gare ka, to wai Allah ya musu ruwan tsakon kwani na wuta daga sama, ko kuma ya zo musu da azaba mai raɗaɗi. Wai duk su nuna cewa su masu gaskiya ne.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Allah ya ce ai shi kun ci arzikinsa. Allah ba zai muku azaba a halin ina cikin ku ba. Shine wato wani abin da malamai suke cewa da shi tashhizul azhani, wasa ƙwaƙwalwa. Eh, wasa ƙwaƙwalwa. Wani ya samu wani bawan Allah ake ce masa Ibn al-Jawzi, wani malami ne babba. Sai ya ce masa Laraba suna da abin da ake ce masa wasa ƙwaƙwalwa. To akwai wani abin da suke cewa wato alfu ainin tukramu li ajli ainin, alfu ainin tukramu li ajli ainin, wato a taimaka wa a jikan a girmama ido 1000 saboda ido ɗaya, a girmama ido 1000 saboda albarkacin ido ɗaya. Sai suka ce masa ya gaya musu meye muƙabalin wannan cin Alƙur'ani. Akwai wata aya da za ta zama daidai da wannan karin magana na Larabawa? Sai ya ce da su gata, ma kana lahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Eh, sun ce in dai manzon Allah gaskiya ne, a sauko musu da bala'in azaba daga sama. Allah ya ce to ai ba zai muku azaba ba tun da kai kana cikin su. Saboda haka wannan idan dinan kafirin ko sun kai su miliyan nawa ne, sun ci arzikin ido ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
To sun fahimci haka, saboda haka lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bar Makkan kuma ya tafi Madina, to kuma sai irin wannan abar ta sake ta kuma tasowa. Sai Allah ya ce sai kuma suka dinga istighfari, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Sai ya ce to tunda kun istighfarin shi ma hayo dai Allah ba zai muku azabar ba. Eh.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياء.
Ashe istighfari ba ƙaramin abu ba ne. Abin da ya kai ga cewa ko kafirin ma da yake kafirci, in dai zai dinga cewa Allah ya min gafara, Allah ya min gafara, to Allah ba zai masa azaba a duniya ba. To ya kan mumini in ya kama istighfari? Shi shugaba yake cewa wato duk mai tuba daga laifi kamar misalin ba shi da laifin. Ya zama kullum yana istighfari so 100, kullum sai ya ce astaghfirullah alazim so 100, sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wanda yake Allah ya gafarta masa ma taqaddama ma ta'akhkhara. Saboda haka yana da kyau musulmi mu saba da istighfari. Ai alƙalli ya kamata a ce duk musulmi kullum da safe ya yi istighfari aƙalla cikin carbi ɗaya. Kullum astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim kafa kafa 100. Akwai fa'ida babba a cikin haka. Na'am.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياء.
Dan me Allah ba zai musu azaba ba bayan suna cire mutane ga barin ɗakin Allah, kuma ba su ne mataimakan ɗakin ba?
إن أولياؤه إلا المتقون.
Ba kowa ne mataimakin ɗakin Allah ba sai ma abota tsoron Ubangiji.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin haka.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Saboda raini ga Allah, in ma sun shiga Ka'aba ba sallah suke ba. Bai kasance suna sallah cikin ɗaki ba, abin da suke a madadin sallar shine tafi da fito.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Saboda haka sai ku ɗanɗana azaba don abin da kuke kafircewa da shi.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Hakika waɗanda suke kafircewa suna ciyar da dukiyoyinsu a cikin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaƙarsa don su tare gaban addinin Ubangiji. Allah ya ce rabu da su, za su dinga ciyar da wannan dukiya sannan ta zama nadama da asara a ƙarshen lamari a gare su. Sannan kuma a rinjaye su a nasara a kansu.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Su kuma kafirai ana tara su zuwa wutar jahannamu.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Dan Allah ya bambance abin da yake mai tsafta da wanda yake mai ƙazanta, sannan ya wato tattara wanda yake mummunan nan, ya tattara shi shashinsa akan shashi, jefa shi zuwa jahannama baki ɗaya.
أولئك هم الخاسرون.
Waɗannan 'yan wuta su ne masu hasara.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya wa Abu Sufyan da irinsa irinsa a wannan lokaci, in suka hannu gabanin yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to za a gafarta musu dukkanin abin da ya gabata na abin da suke mummunan aikinsu.
وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
In ku sun koma zuwa yaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa al'ada Allah kan mutanen farko ita ma a tabbace take. In sun koma kan yaƙarsa, Allah zai rusa su.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Ku yi ta yaƙar kafirai, ku yi ta yaƙar su, ku yi ta yaƙar su, har dai kada a samu bautar wani Allah a doron ƙasa. Ya zama bauta baki ɗayanta ba a yinta ga kowa sai Allah shi kaɗai.
فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
In suka hannu ga barin kafirci, to Allah mai ganin abin da suke aikatawa ne kuma zai saka musu.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم.
In ku suka juya ga barin imani, suka ƙi yin imanin, to ku sani Allah ne mataimakin ku a kansu.
نعم المولى.
Madalla mataimaki Allah.
ونعم النصير.
Madalla majibincin lamari Ubangiji.